العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي تفرد في أزليته بعز كبريائه، وتوحد في صمديته بدوام بقائه، وأنار بمعرفته قلوب أوليائه، وطيب أسرار القاصدين بطيب ثنائه، وأسبغ على خلقه جزيل عطائه، وأمن الخائفين بفتح باب رجائه. العليم الذي لا يعزب عن علمه مثقال ذرة في أرضه ولا سمائه، القدير الذي لا شريك له في تدبيره وإنشائه. أشهد أن لا إله إلا هو، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وإخوانه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mahaliccin sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu, wanda ya albarkace mu da kasancewa a cikin al'ummar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Ci gaba da karatu a cikin littafin Riyadus Salihin min kalami Sayyidil Mursalin, littafi na al'imamun Nawawi rahimahullahu jalla fi'ila, wanda wannan shine darasi na 106 min silsilati durusi hadha kitab mubarak, wanda a yau insha Allahu ta'ala za mu shiga a sabon babi, wanda shine babi na 29 daga cikin babubukan wannan littafin, wanda malam ya mai take da babu qada'i hawa'ijil muslimin, babi da zai bayani game da biyan bukatocin musulmai, babi da zai bayani game da biyan bukatocin musulmai. ‘Yan uwa musulmi, da taimakon bayin Allah za mu dinga samun taimakon Allah, da agaza ma bayin Allah za mu dinga samun agajin Allah, da yi ma wani hanya don samun wani amfani cikin rayuwa, da kuma shiga kan lamuran shi don ya samu kariya game da wani kunci ko cuta. Duk da wannan ne muke samun kusantar Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Ya Allah, ka taimaka muna, kuma ka ba mu ikon taimaka ma bayinka. Duk wanda Allah ya ba shi dama, ya ba shi hali, ya yi ƙoƙari ya ga cewa ya taimaki wani ɗan uwa musulmi a cikin rayuwa. Taimako bai taɓa faɗuwa banza a cikin rayuwa. Wallahi, duk ka riƙe taimakon bayin Allah, babu lokacin da taimakon Allah zai katse gare ka a cikin rayuwa. Za ka dinga samun taimako na Allah ta inda ba kai tsammani ba a cikin rayuwarka. Waɗannan abubuwan ba kowa ba ne yake hankalto da su a cikin rayuwa. Wata rana samun abin duniya da mantawa da Allah da samun raunin yaƙini da raunin imani ke sa muke ruɗuwa ga duniya, har ya kai da gashi Allah ya ba mu dama ta taimakawa mu kasa yi a cikin rayuwa, wanda a dalilin taimako ne mu ma muka zo a cikin duniya. Iyaye babu yadda ba su sha wahala kan mu ba ga ɗawainiyanmu har muka cimma waɗannan lokutan a cikin rayuwa. Idan da babu taimako, me tamaninka waye zai rayu a cikin duniya? ‘Yan uwa musulmi suna cikin wani hali mawuyaci, matsananci a cikin duniya a yau. Wannan ka sani abokinka ne, wannan ka sani makwabcinka ne, Wannan ka sani shekaru masu yawa kuna tare da shi, me duniya ga baki ɗayanta? Yana daga cikin sunnar Allah Maɗaukakin Sarki, unasun tahya wa unasun tamut. Wasu mutane suna shigowa cikin duniya, wasu kuma suna barinta. Babu wanda ya sai canja wannan sunnar ta Allah Maɗaukakin Sarki. Haka za mu zo mutuwa ta muna ɗaiɗai ga baki ɗaya, sai ya kai da a duniya babu wanda ke rayuwa a cikinta, duka an koma zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki. A lokacin ne zai muna hisabi, a lokacin ne zai muna daidai da abin da muka aikata. Ba a cutar kowa, ba a zaluntar kowa a gobe kiyama. So me duniya ga baki ɗayanta? Yan uwa musulmi, mu daina ɗaukar ta wani abu. Fala taghurrannakumul hayatud dunya wala yaghurrannakum billahi al-gharur. Kada ku yadda rayuwar duniya ta ruɗe ku. Nawa ka mallaka ne a cikin duniya? Kana tsammanin ƙarfinka ne ko ikonka ne ko iyawarka ne ta samo ma wannan arzikin cikin rayuwa? Wannan kaso ne Allah ya baka dan ya jarabce ka. Duk abin da zaka samu a cikin rayuwa, wallahi jarabawa ce daga wurin Allah, ya ga shin zaka iya taimakawa ko ba za ka yi ba. Wanda taimako na farko a cikin wannan shine taimakon bayin Allah da kake rayuwa tare da su gabanin a zo kan lamurran addinin Musulunci. Domin ta ya za a yi wannan bawan ya iya samun bautawa Allah Maɗaukakin Sarki alhali yana cikin yunwa, yana cikin damuwa, yana cikin kishi, yana cikin tsiraici, yana cikin rashin kwanciyar hankali? Mu taimaka ma bayin Allah, Allah zai taimake mu. Ya Allah, ka taimake mu a cikin rayuwa. Shi yasa Ali bin Abi Talib ko kuma Abul Atahiya rahimahullahu ta'ala yake ambatawa a cikin wasu baitukan shi da yake cewa game da ita wannan duniyar, ya kamata ka yi ƙoƙari ka samu kasonka a cikin wannan rayuwar gabanin ka je wurin Allah Maɗaukakin Sarki. Cewa yake a cikin wasu baituka nashi inda yake siffanta rayuwarka a cikin duniya, kuma cewa baka da kima a wurin Allah Maɗaukakin Sarki sai fa abin da ka gabatar na a cikin rayuwa. Before this, zaka tarar da abin da Allah ke faɗi a cikin Alƙur'ani: wal tanzur kullu nafsin ma qaddamat lighadin. Kowace rayuwa ta tsaya ta yi makanta karatun ta nutsu, me ta gabatar don gobe kiyama. Ba abin da ake gabatarwa illa aikin alkhairi, ba abin da ake gabatarwa illa taimakon bayin Allah bi ikhlasin niyyati lillahi subhanahu wa ta'ala. Komai kankantar dukiya, komai kankantar taimako, kada ka taɓa mushi a cikin rayuwa, domin baka san ta inda zai amfane ka ba. Ayyuka muke ta yi dare da rana, ba mu san wanne ne Allah ya karɓa a cikinsu ba. Don haka ake so mu yi ta yawaitawa, mu yi ta yawaitawa, mu yi ta yawaitawa. Inna Allah la yamallu hatta tamallu, in ji Annabi Muhammad. Allah bai kosawa game da ba ku lada sai fa idan ku kun kosa game da bauta mishi. A duk lokacin da ka kusanto Allah da aiki na alkhairi, Allah Maɗaukakin Sarki zai karɓe shi hannu bibbiyu, musamman sadaka. Annabi Muhammad ya ce: ma naqasat sadaqatun min mal. Ba a taɓa samun lokacin da sadaka ta taɓa riƙe dukiyar mutum ba. Kullum sai dai ta ƙara ƙara mata yawa amfani cikin rayuwa dare da rana. So yan uwa musulmi, mu taimaka mu bayan Allah, mu kore musu duk wata damuwa da ke damun su. Yake cewa a cikin waɗannan baitukan, ya kamata duk wani mutum a cikin rayuwa ta yi ya yi ƙoƙari ya san da cewa lallai akwai wani alkhairi da ya san ya tanadar makanshi a gobe kiyama. Amwaluna lidhawil mirasi najma'uha, ya ce dukiyoyin mu fa ga ma'abuta gado ne muke tara su. Duk abun da ka tara, by the time ka bar wannan duniyar, wallahi baka da wani kaso a cikin shi. Duk shekarun da ka ɗauka na aiki, na kasuwanci, na nema, duka dai sun riga da sun ƙare. In ka amfani kanka a wurin ɗa'ar Allah, ka ci moriya. Idan ba haka ba, magada za ka ban ma, ba lalle ba ne cikin su a samu wanda zai dinga tunowa da kai har ya maka aikin alkhairi, wanda zai dinga cin maka. Ka dubi kanka ko da yaushe, kada ka taɓa duba game da yaranka, ka yi ma kanka aiki kai gabanin mutuwarka. Saboda yaro nawa aka bari a cikin duniya, mahaifan ne da yawa.
Amma ba sa ma tunowa da waɗannan iyayen nasu gabaki ɗaya. Allah ka shigar da mu. Qala Allah ta'ala, Allah maɗaukaki ya ce, waf'alul khaira la'allakum tuflihun, kuma ku aikata aikin alkhairi don ku samu rabo a gobe kiyama, kuma ku aikata aiki na alkhairi don ku samu rabauta da tsira a gobe kiyama, in ji Allah maɗaukakin sarki. Wannan dama ce Allah yake bamu, kira ne Allah yake ga dukkanin wasu mutane da ke rayuwa a cikin duniya su aikata ayyukan alkhairi, saboda kimarka da kai da Allah, tsakaninka da kai da Allah, shine ta hanyar aikata ayyukan alkhairi. Idan ka bar su, ba ruwan Allah da kanshi. Allah ka shigar da mu. Wa an Ibn Umar, daga dan Umar radiyallahu anhuma, Allah ya ƙara musu yadda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qal, manzon Allah ya ce, al muslimu akhul muslim, la yadhlimuhu wa la yuslimuhu, man kana fi hajati akhihi kana Allah fi hajati, wa man farraja an muslimin kurba faraja Allah anhu biha kurbatan min kurabi yawmil qiyamah, wa man satara muslima satarahu Allah yawmal qiyamah. Muttafaqun alayhi. Annabi Muhammad ya ce, al-muslimu akhul muslim, musulmi dan uwan musulmi ne. Kada kai duba da jinsin shi, kada kai duba da kalar shi, kada kai duba da background nashi, kada kai duba da menene nashi. In dai musulmi ne, ya faɗi la ilaha illallah, kuma yana aiki da dukkanin abun da ta lazimta, yana ƙoƙarin riƙon sunnar Annabi Muhammad, dan uwanka ne. Despite of the races, colors, whatever it is, duka wannan abu ne da ya kasance tsakankanin mutane muke dubin wannan, amma da an ce ma musulmi ne, to dan uwanka ne. Annabi Muhammad ya ce, la yuzlimuhu, baya zaluntarsa, wala yuslimuhu, sa'an nan baya miƙa shi a inda za a cutar da shi, ballantana har shi ɗin ya cutar da shi a cikin rayuwa. Man kana fi hajati akhihi, duk wanda ya kasance a cikin biyan buƙatar ɗan uwansa, kana Allahu fi hajati. Wa man farraja an muslim kurba, kuma duk wanda ya kuranye ma wani musulmi wani kunci, faraja Allahu anhu biha kurbatan min kurabi yawmil qiyama. A dalilin kuranye mishi wannan kuncin ko damuwa ko takaici ko yunwa ko kishi ko tsiraici, shi ma Allah maɗaukakin sarki zai kuranye mishi wani baƙin ciki daga cikin baƙin cikin gobe alƙiyama. Saboda ka san duk wani baƙin cikin da zaka samu a cikin duniya ba za a kwatanta shi ba da wanda zaka fuskanta a gaban Allah. Saboda tafiyar ba mu ma fara ba, ba za a fara ta ba sai lokacin da aka mutu. Duk wannan shekarun da ake ɗauka kana rayuwa, kullum suna ƙara ƙaruwa, raguwa suke idan da a ci kana da hankali. Babu abin da ya kamata illa ka dinga tuba zuwa ga Allah, ka dinga duba ga zunubanka gabanin saukar mutuwa gare ka. Saboda ka san duk yadda ta kaya, aka shiga aka fito, aka yi rashin lafiya, a miƙe kunci mai wallahi akwai lokacin da sai an cimma lokacin nan. Allah ka sa mu cika da imani. Wa man satara muslima, kuma duk wanda ya suturce wani musulmi ta fuskar rufa mishi asiri ko kuranye mishi yunwa ko suturce shi daga tsiraici, satarahu Allahu yawmal qiyamah, shi ma Allah zai suturce shi a ranar alkiyama. Suturce wannan, Allah maɗaukakin sarki na farko zai gafarta mashi zunuban shi, kamar yadda ya inganta a hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A ranar alkiyama, bawan Allah mumini mutumin kirki, Allah ka samu daga cikinsu, masu taimakon bayan Allah, masu rufa musu asiri, Allah maɗaukakin sarki zai sanya sutura ce gare shi. Allah zai sha makance shi daga shi sai Allah kawai. Saboda mun san dole ne gobe kiyama kowannen mu sai ya gana da shi da Allah. Ba wani mutum tsakankaninku da zai dinga maka translation na abin da Allah yake faɗi. Kowane irin yare ne kana jin shi. In kaga ka wuce zuwa gidan aljanna, to ka ba da waɗannan amsoshin ne guda huɗu ko guda biyar da Annabi Muhammad ya ambata. To gaban kowa a duniya Allah zai stoci wannan muminin. Sai Allah maɗaukakin sarki ya ce mishi, shin ka tuna zunubi da ka aikata kaza a cikin duniya? Ka tuna lokaci kaza ka taɓa cutarwa ne? Ka tuna lokaci kaza ka taɓa kaza da kaza? Ka tuna lokaci kaza ka yi laifi zunubi kaza da kaza? Sai ya ce, haka ne ya Ubangiji, shin baka yafi min ba? Sai ya ce, kwantar da hankalinka, Dan mutumin zai yi tamanin cewa fa ya halaka idan Allah ya tunatar da shi kan wannan laifin. Sai Allah ya ce, fa inni qad satartuha laka fid dunya wa ana aghfiruha laka yawmal qiyamah. Ni fa a duniya na suturce ka, mutane ba san kana wannan laifin ba. Akwai laifukan da mu kaɗai muka san muna yin, sai Allah maɗaukakin sarki. Shi yasa bayyanuwar ka wurin al'umma matsayin mutumin kirki, sa'an na ɓoye ka zanto mutumin banza, wallahi haɗari ke gare shi. Akwai wani hadisi mai ban tsoro daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da yake cewa, la arifanna aw la alamanna aqwaman min ummati ya'tuna yawm al-qiyamah bihasanatin amthal jibali Tahama bid fayaj'alu Allahu mahba'an manthura. Yace wallahi zan gane wasu mutane daga cikin al'ummata za su zo a ranar alkiyama da kyawawan ayyuka, za su zo da salloli da azumma, duk wani aikin alkhairi. A ƙarshe sai Allah ya sheƙe su ga baki ɗaya duka, Allah ya ɓata waɗannan ayyukan baya su. Sahabban Annabi Muhammad suka ce, sifhum lana, jallihim lana ya Rasulallah, li alla nakuna minhum wala na'lam. Ka siffanta muna su, ka bayyana muna su ya manzon Allah, saboda kada mu zamto a cikin su ba mu sani ba. Sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa su ne mutanen da ya kasance mutanen kirki ne a fuskar al'umma, a gaban mutane an san ka bawan Allah, ga riko ga addini, ga ilimi, ga imani, ga mutunta bayin Allah, ga taimako, ga sadaka. Yace amma innahum unasun idan tahaw bi maharimillahi intahakuha, idan khalaw bi maharimillahi intahakuha. Sai dai wasu irin mutane ne da idan suka ɓoye a ɓoye lokacin da ba wanda yake ganin su in bancin Allah, za su jaye wannan shamakin su manta da Allah. In suka samu haramun, zina, shaye-shaye, duk wani abu da ke da alaka da kallon haramun da cin amana da zalunci, lokacin da ba wanda yake ganin su in bancin Allah, sai su aikata wannan abu. La ilaha illallah. Ya Allah, ka samu cika da imani. Nawa muke samun irin wannan cikin rayuwarmu? Mu koma ɓoye a gida, a cikin ɗakuna, ba wanda yake ganin mu in bancin Allah. Kuma a lokacin za mu ce mu je mu yi laifi. Idan muka fito, kowa na mutunta mu. Idan muka fito, ana fata a yi koyi da irin rayuwarmu. Idan muka fito, kowa na so ya zama irin mu a cikin rayuwa. Idan muka fito, ana buga misali da mu a cikin rayuwa. Wallahi ya ikhwan, hadha amrun khatir jidda. Al'amari ne mai haɗari ya ‘yan uwa musulmi. Allah ka sa mu cika da imani, Allah ka gafarta muna. Wa an Abi Hurairah radiyallahu an, daga Abu Hurairah Allah ya ƙara masa yadda, anin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam, daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, qal, ya ce, man nafasa an mu'minin kurba min kurabi duniya, duk wanda ya yaye ma wani mumini kunci daga cikin kuncin duniya, duk wanda ya yaye ma wani mumini wani damuwa, wani takaici daga cikin takaicin duniya, nafasallahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyamah, Allah zai kuranye mishi wani bakin ciki daga cikin bakan cikin ranar alkiyama a dalilin kuranye ma wannan dan uwan naka da kai musulmi wannan damuwar a cikin rayuwa. Ka kuranye mishi, jarrib dalika fi hayatik, ka jarabta wannan, kai ko zaka tarar da Allah kullum mai taimakon ka ne, kullum mai agaza maka ne a cikin rayuwa. Mutane nawa ka ji cewa a cikin duniya sun kafu da dukiya Allah ya ba su, sun kafu da ilimi da ƙarfi da izza da buwaya, duka a dalilin me? Wallahi saboda taimakon bayin Allah ne. Da a ce za su wadatu da kawunansu, su ɗauki duniya abin tattali, wannan fa kamar yadda Allah yake ambatawa, wailul likulli humazatin lumaza alladhi jama'a malan wa addada. Ya tara dukiya ya maida ita abu tattalinsa, yahsabu anna malahu akhlada. Mai tsammanin shi dukiya ta yi za ta ba shi rayuwa ta dindindin a cikin duniya. Kalla la yunbadanna fil hitama. Sam sam, abin da yake tamani ba haka ba ne shi. Wannan ɗebe-ɗeben rayuwa ne shi. Wallahi sai ya shiga a cikin wata wuta mai kururuwa, wata wuta mai ci, wata wuta mai zafin bala'i, in ji Allah maɗaukakin sarki. Allah ka tsare mu ya kare mu. Taimakon bayin Allah shi ke ja wannan. Mu dubi halayen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ba a taɓa tambayar manzon Allah bai ce la, babu.
Duk abin da ya karamta ko ya yawaita, Annabi Muhammad basuwa yake yi. Shi yasa inganta hadisin Annabi Muhammad, sahabban shi suke ba su labari game da shi cewa fa inna Muhammadan yu'ti ata'a man la yakhsha al-faqr. Muhammadu na ba da irin kyautar wanda baya ji tsoron talauci. Sai Annabi Muhammad. Shi yasa Allah ya ce abin koyi kyakkyawa ya kasance gare mu a cikin rayuwar manzon Allah. Annabi Muhammad bai rayu a cikin duniya mawadaci ba. Ya ji yauma wa yashbi yauma, wata rana ya ji yunwa, wata rana kuma ya koshi. Ana lissafa kusan a jera kwanaki, watanni kusan 3 ba ɗora wuta ba a gidan Annabi Muhammad. Kamar yadda Aisha, Allah ya ƙara mata da take cewa yamurru hilal tilwal hilal tilwal hilal ma yuqadu an-nar fi ali baitin nabi. Wata yakan wuce, wani ya zo ya wuce, wani ya zo ya wuce, kusan watanni 3 ba a hasa wuta a gidan iyalan Annabi Muhammad. Ake ce mata, ya khalaf, ma ta'amukum, me abincinku yake gwaggo? Take cewa al-aswadan, yani at-tamr wal ma, dabino da ruwa suke sha su gode wa Allah madaukakin sarki. Tamanin ka a duniya akwai wanda ya kai darajar Annabi Muhammad ne? Babu shi. So kai an baka jarabawa gare ka, amma ka kasa lura. Kana da dama kai amfani, ba za ka yi ba. Ka duba abin da Allah yake hikaito muna a Suratul Munafiqun game da munafikai waɗanda sun kasa cin more dukiyar da Allah ya ba su a cikin duniya wurin agaza bayan Allah. Me suke cewa? Ya ayyuhal ladhina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah wa man yaf'al dhalika fa ulaika humul khasirun. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakum al maut fayaqula rabbi lawla akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun min as-salihin wa lan yu'akhkhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Allah ce ku ciyar, ku batar, ku bayisuwa daga cikin abin da Allah ya azurta ku na dukiya ga bayan Allah. Ku kore musu yunwa, ku kore musu damuwa, ku kore musu kunci, ku agaza musu, ku samu musu abun yi cikin rayuwa, ku tallafa musu na wurin samun sana'a da iyalansu, wurin karatun addini da na zamani, ku suturta su daga tsiraici a cikin rayuwa, gabanin wani lokaci ya zo ma ɗaya daga cikin ku. Min qabli an ya'tiya ahadakumul maut, gabanin mutuwa ta zo ma ɗaya daga cikin ku. Me zai ce a wannan halin? Fa yaqulu rabbi laula akhartani ila ajalin qarib. Sai ya ce, ya Ubangiji, me yasa ba za ka dan jinkirta min ba zuwa ga wani ɗan lokaci kusa? Ko da one moment ne a cikin duniya, ko da one second ne a cikin duniya, ko da one minute ne a cikin duniya. Me yake so yi? Da ya sani yake a wannan halin, fa asaddaqa, dan in yi sadaka, fa asaddaqa, dan in taimaki bayan Allah, fa asaddaqa, dan in agaza bayan Allah, fa asaddaqa, dan in kore musu yunwa, fa asaddaqa, dan in suturta su, fa asaddaqa, dan in sa musu abun yi, fa asaddaqa, dan in taimaki addini. Me amsar da Allah zai bashi? Walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Allah ba zai taɓa jinkirta ma wata rayuwa ba matsawar ajalinta yayi. When it is time, ba wanda za a jinkirta ma a cikin duniya, dole a je wurin Allah maɗaukakin sarki. Ka duba hatta a cikin jahannam, ‘yan jahannama suna da sun sani game da sakacin da suka yi a cikin rayuwa. Me suke cewa bayan zafinta, bala'inta, kuncin da ke cikinta, damuwar da ke cikinta yana ƙunar su? Za su ce, rabbana akhrijna minha na'mal saliha ghayra alladhi kunna na'mal. Ya Ubangiji, ka fidda mu a cikinta, za mu aikata ayyukan alkhairi, za mu zamto bayan Allah, za mu taimaka ma bayan Allah, saɓanin abun da muka kasance muna yi a cikin duniya. Mai amsar da Allah zai ba su? Awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkaru wa ja'akum an-nadhir fadhuqu wa ma lidh-dhalimin min nasir. Hala ba mu ba ku rayuwa ba, an ba ku dukiya, an ba ku dama, an ba ku matsayi don ku taimaka, kun kasa yi. Kuma na shiru ga baki ɗaya, ku ɗanɗane azaba. Azzalimi bai da wani mataimaki a gobe kiyama. Ya Allah, ka shigar da mu. ‘Yan uwa musulmi, mun san bukatocin ‘yan uwanmu, mun san damuwar da ke damunsu, mun san cikin halin da suke. Me yasa ba za mu agaza musu ba? Idan mun taimaka, me abin da muka rasu da shi a cikin rayuwa? Almuhim shine, in tuqridu Allah qardan hasana Yudha'ifu lakum. Wannan rance ne zaka ba Allah, Allah zai ninninka maka kuma zai mai san maka a cikin rayuwa. Baka taba ba Allah ba sa'an nan Allah ya hana maka. Allah bai da wannan. Allah ka shigar da mu. Annabi Muhammad ya ce, wa man yassara ala mu'sirin yassara Allahu alaihi fid dunya wal akhirah. Kuma duk wanda ya sauwaƙe ma wanda ke cikin tsanani, Allah zai sauƙaƙe mai a cikin duniya da kuma lahira. Hatta da lamarin bashi, shi yasa Muhammad ibn Salih Al-Uthaymin rahimahullahu ta'ala a cikin Sharh Riyadus Salihin a mujallar na 3 shafi na 24 yake bayani game da wannan hadisin na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Duk da hadisin mun yi shi, amma mu lura da cewa wanda ya zamto yana a cikin wato al'isar, rayuwa ta kunci, in ma bashi kake bin shi ne, sai ka sauwaƙe mishi ko ka jinkirta mishi gabanin ya samu, ko ka yafe mai gabaki ɗaya, kai ma Allah zai yafe maka, Allah zai sauwaƙe maka a nan duniya da kuma gobe kiyama. Ya inganta a hadisin Annabi Muhammad, Allah maɗaukakin sarki a gobe kiyama zai sa mala'iku su ƙyale wani daga cikin bayin shi, ba wani aikin alkhairi da ke, sai dai ya kasance a duk lokacin da aka zo biyan shi bashi, ya dubi da wannan bai da halin bin, sai ce ku ƙyale shi, na yafe mishi gabaki ɗaya. Dan haka shi ma sai Allah ya yafe mai, ya sanya shi a gidan aljanna. Bashi, ƴan uwa musulmi, bala'i ne a cikin rayuwa. Da ka san ana bin ka bashi, wallahi gaggawa ka bashe shi. Annabi Muhammad ya ce, sahibu dain maghlul fi qabri, wanda ake bi bashi za a mishi ɗaurin kukumi a cikin kabarin shi, a haɗo hannuwa da ƙafafu da wuya a ɗaure wuri guda, ana dukan shi, ana mishi azaba. Babu abin da ke warware shi daga cikin wannan kuncin, wannan bala'in, sai fa idan an biya bashin shi. To me tamanin ka a nan duniya kana fa da damar ka ƙi biya? To yanzu ka mutu ka bar dukiya ga magada, su ko ba ruwansu, kowa zuciya ta mai take ɗan shi ne mai ya samu rabon shi. Wanda ba a ma kula game da tsayawa biyan bashi mamaci ko da mutu a yau, magada ba ruwansu, yaranka, matanka da yan uwanka a ba su rabonsu ne da ka hana musu a cikin duniya. Saboda ka samu damar, yan uwanka nawa ke cikin halin kunci ba su da aikin yi, kana da damar da zaka samu musu. Yaranka nawa ke cikin kunci, ka banzar da su a cikin rayuwa saboda wani mugun tunaninka na tara dukiya, ka ƙi ci ka ƙi ba su a ci a cikin rayuwa. Ka zo ka mutu kuma aikin banza za su samu karin kansu. Wallahi sai mai imani cikin iyali yake iya tunuwa da mahaifi, ballantana ma hayyace mashi wani kafi a cikin rayuwa. Allah ka ba mu imani a cikin zukatanmu. Shi yasa ad-darurat game da tsarin sunnar Annabi Muhammad dole ne agaza ma mutane a cikin su, saboda idan aka ce ad-darura hiya ma yaqarru ilayhi al-insan li yadfa'a bihi darara, shine abin da mutum yake buƙatuwa da shi dan ya iya jaye ko tunkuɗe wani kunci da ke damun shi. Ka san yana buƙatar abinci, ka san yana buƙatar abin sha, ka san yana buƙatar sutura ga iyalin shi ba karin kan shi ba, to ya zama dole ka agaza mishi. Wannan ba nema ake wurinka ba, wannan dole ne a sunnar Annabi Muhammad ka mishi a cikin rayuwa. Allah ka shigar da mu. Annabi Muhammad ya ce, wa man satara muslima, kuma duk wanda ya suturce wani musulmi, satarahu Allahu fid dunya wal akhirah, Allah zai suturce shi a cikin duniya da kuma lahira. Wallahu fi auni al-abdi, kuma Allah yana a cikin taimakon bawa, ma kana al-abdu fi auni akhihi, matsawar bawan ya kasance a cikin taimakon dan uwansa. Ka ji daga wurin Annabi Muhammad da ke bayani, matsawar kana taimakon bayan Allah, Allah zai taimake ka. Wa man salaka tariqan yaltamisu fihi ilma sahala Allahu lahu tariqan ila aljanna. Kuma duk wanda ya bi wata hanya, ya shiga wata hanya yana neman wani ilimi wanda zai sadar da shi zuwa ga Allah, ilimin sanin Allah maɗaukakin sarki ake magana anan, ilimin da zai ma jagoranci ka iya bautar Allah ala ilmin wa basira, bisa ga ilimi da basira, irin shi ake magana. To Allah zai sauwaƙe maka hanya zuwa gidan aljanna. Wanda malamai suke bayani a cikin wannan, ka duba sauƙin da ke cikin wannan game da zuwa neman ilimi, halasta wuraren tafsiri, halasta wuraren darussa, halasta majalisai na malamai a zaururruka, halasta wuraren da ake faɗin Allah ya ce, Annabi Muhammad ya ce, ku zo ku tsira ku tuba zuwa ga Allah.
Dole idan ka zauna a wannan halin, zaka ji wani abu wanda baka san shi ba, zaka ji wani abu da zai kasance tunatarwa ne gare ka idan zuciyarka ta yi rauni. Kaga idan ka gyara, an sauwaƙe ma hanyar zuwa gidan aljanna. Wanda kaga wanda baya halasta ba zai taɓa sanin wannan ba a cikin rayuwa. Babban kuncin da ke damun muke nan a wannan halin, rashin sani ya muna yawa, 'yan uwa musulmi, kuma ba ma so mu sani. Kuma idan an yi ƙoƙarin sanar da mu, abun yakan zamto cin mutunci tsakaninmu da wanda ke son koyar da mu ko sanar da mu a cikin rayuwa. Ka san da cewa fa wannan agaza ma yake yi, taimakon ka yake yi. Wallahi baka da wani masoyi kamar shi a cikin rayuwa. Ba za ka gane muhimmancin abu sai ka koma zuwa ga Allah madaukakin sarki, saboda ba a bautar Allah akan jahilci. Kuma wallahi duk wanda ya yi zai samu kanshi a wani rami na da na sani a lokacin da bai tsammani ba a cikin rayuwa. Kana da damar zuwa neman abinci, kana da damar zuwa fatauci daga wannan jihar zuwa waccan, daga wannan ƙasar zuwa waccan. Me yasa baka zuwa neman ilimin addini? Rana guda ka iya samun makaranta da zaka ji malami din koyar da kai, ka san at least fassara ta aya guda ta Alƙur'ani. A cikin sati ayoyi nawa zaka san fassarar su, a maka sharhin su, bayani hadisi na Annabi Muhammad, tauhidi, ilimi mafi muhimmanci, mafi zama wajibi a cikin rayuwa? Me yasa ba ma karatu ne? Muna cikin jahilci, yaranmu na cikin jahilci, matanmu na cikin jahilci, shugabanninmu na cikin jahilci, malamanmu ma suna cikin jahilcin, saboda rashin bayyana muna abin da ya zamto wajibi akan mu fara sani gabanin wanda ba haka nan ba. Yan uwa musulmi, mu nemi ilimin addinin Allah. Duk wanda yake neman ilimin addinin Allah, alamu ne akan cewa Allah yana son shi a cikin rayuwa. Duk wanda Allah ya mushi albarka da baiwa ta ilimin addinin Allah, wallahi masoyin Allah ne. Ya Allah, ka sanya mu daga cikin su. Kuma addu'ar Annabi Muhammad za ta dinga bin shi duk inda ya sa kanshi a cikin rayuwa. Kuma za ka samu alkhairai ta inda baka tsammani. Look, idan ana magana alkhairi, dan uwa musulmi, ka daina jawo alkhairin duniya. Duniya mai karewa ce. Da an ci alkhairi, ka dinga halasta wanda ke wurin Allah madaukakin sarki. Mad dunya bi baqiyatin tashammiri waj'ali fil maut sakratiya idha tamathala li karb as-siyaq wa qad qallat tarfi wa qad radat ghussatiya idha hasha bi alaq. ايش الدنيا كلها ليس بشيء والله لأولي الألباب. Da mun ji magana kan alkhairi, arziki, duniya muke fara halastuwa da ita. Laisa shartan an yakuna rizqu mala, ba fa sharadi ba ne zanto dukiya kadai ce arziki a cikin rayuwa. Qad yakunu rizqu khuluqan wa jamala, halayen kirki na iya zamtowa babban arziki a cikin rayuwa, waɗanda ke ma taimako ka bi hanya ta Allah da ta Annabi Muhammad. Qad yakunu rizqu zawjan saliha aw qarabatin kirama, mata ta kirki, ‘yan uwa na kirki suna iya zamtowa arziki a cikin rayuwa. Arziki yakan zo ta fuskoki da yawa, amma mu namu tsammani shine dukiya a kodayaushe. Allah ka shiryar da mu. Wa majtama'a qaumun fi baitin min buyutillahi ta'ala, kuma wasu mutane ba za su taɓa taruwa ba a cikin wani ɗaki daga cikin ɗakunan Allah Maɗaukaki, masallatayya, makarantun ne, gidaje, majalisai na ilimi, yatluna kitab Allah, suna karatun littafin Allah, suna koyon shi, suna karatun shi, suna fassarar shi, suna sharhin shi, suna bayanin abin da ke cikin shi, saboda su ji horon Allah da hanin Allah da umarnin Allah a cikin Alƙur'ani. Wa yatadarasunahu bainahum, kuma suna darasin shi a tsakanin su. Illa nazalat alaihimus sakina, sai face nutsuwa ta sauka a kansu, in ji Annabi Muhammad. Wa ghashiyatuhumur rahma, na biyu kuma rahama za ta lulluɓe su. Wa haffatuhumul mala'ika, na uku kuma mala'iku za su kewaye su. Na huɗu, wa zakarahumullahu fi man inda, kuma Allah zai ambace su daga cikin waɗanda ke a wurinsa, in ji Annabi Muhammad. Shi yasa inganta a hadisin manzon Allah, a duk inda aka samu majalisi da ake ambaton Allah, ana karatun Alƙur'ani ko hadisin manzon Allah ko wa'azi ko tunatarwa ko nasiha, duk wanda ya zauna, Allah maɗaukakin sarki yana turo mala'iku su je doron ƙasa suna searching, suna investigation na ina ne ake a ƙyale ta. Sai ce, na rantse da Allah, Annabi Muhammad ya rantsi da Allah, ko da Fadima aka samu, mudghatun nabawiyya, diyar Annabi Muhammad, sayyidatu nisa'i ahlil janna, shugaban mata aljanna gabaki ɗayan su, ya ce sariqa, ta yi sata, laqata'tu yadaha, ya ce wallahi sai na yanke mata hannu. Haddin Allah ba a neman ceto a cikin shi. Shi yasa inganta hadisin Annabi Muhammad da yake cewa man halat duna haddin min hududillah faqad dabba Allah fi amri. Man hala, duk wanda ya kasance ya shiga a wurin ceto game da wani haddi daga cikin haddodin Allah, ya yi kamun kafa a ciki don a sassauta ko a ƙyale ko a yafe, to wannan ya kishiyanci Allah a cikin lamarin shi, in ji Annabi Muhammad. Wani hadisi Annabi Muhammad yake cewa idza balagatil hudud sultan, idan haddoda suka iso a wurin sarki, a wurin alkali, a wurin shugaba, wannan shike da ikon zartar da wannan hukuncin, fala'ana Allahu shafi'a wal mushaffa'a. To Allah Maɗaukakin sarki ya tsine ma wanda ya nemi ceton da wanda aka nemi ceton gabaki ɗaya, in ji Annabi Muhammad. So irin wannan baya halasta. Ka ɗauki akwai hadisi daga Annabi Muhammad a cikin Sunan Abi Dawud, a lokacin da aka sace bargo, mayafi na Safwan ibn Umayya, ɗaya daga cikin sahabban Annabi Muhammad. Aka kawo ƙara wurin manzon Allah, aka kama wanda ya wannan satar. Annabi ya sa a yanke mishi hannu. Sai Safwan ya zo ya ce, ni fa ya manzon Allah, bana son wannan mayafin, na yafe ga baki ɗaya. Ya ce, halla ataitani qabla dhalik, me yasa baka yanke wannan shawarar ba gabanin ka zo rina? Kaga a wannan halin babu yafiya ga baki ɗaya. So akwai irin waɗannan lamuran, amma wanda ya inganta shine ka yi ma wani wata hanya da zai samu a cikin rayuwa. Ba ka raguwa, ɗan uwa musulmi, cikin dukiyarka ko lafiyarka ko wani amfaninka, wallahi sai dai ka ƙara samun ƙaruwa cikin rayuwa. Duk waɗanda kake ganin suna ta samun ɗauka cikin duniya masu hali, ko kafiri ne taimaki bayan Allah, musulmai ne ko kafirai ƴan uwan shi, wallahi sai Allah ya taimake shi a nan duniya. Ka san shi Allah zai ba shi a nan, amma gobe kiyama abba ya rabo gabaki ɗaya. Ba a yi ma Allah aiki kuma Allah watsa da aikin gabaki ɗaya. Innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allah la yudhi'u ajra muhsinin. Idan ka ji tsoron Allah, ka yi haƙuri, ka taimake bayan Allah, Allah bai wulaƙanta ladan masu tagazawa, masu taimakawa a cikin rayuwa. Allah ka samu daga cikinsu. Wa an Abi Musa al-Ash'ari, daga Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yadda, qala, ya ce kana an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam idza atahu talib haja. Annabi Muhammad ya kasance idan mabiɗi wata buƙata, mai buƙata, mai buɗar wata buƙata ya zo wurin shi, aqbala ala sa'ihi, Annabi zai fuskanto sahabban shi da ke zaune tare da shi a wannan halin. Faqal, sai ce, ishfa'u tu'jaru, ku agaza, ku taimaka, ku yi ceto, tujaru, za a ba ku lada, in ji Annabi Muhammad. Idan kai baka da hali, ka kai abin zuwa ga waɗanda ka san da cewa za su iya taimakawa. Sau nawa za a cin maka da wata buƙata baka da halinta, amma kana da halin da za ka yi magana ga wanda yake da halinta, amma baka yi. Mutum nawa ke iya magana game da 'yan siyasa, game da 'yan kasuwa? Ya san idan ce da Allah wani a taimaka ma wani, wallahi za a yi, amma ba zai yi ba. Raguwar me za ka yi? Man yashfa'a shafa'atan hasana yakul lahu nasibun minha, in ji Allah. Idan kai wata hanya ta alkhairi ga wani kyakkyawa, zaka samu wani kaso na lada a cikin shi, in ji Allah Maɗaukakin sarki. Kuma za ka samu amfani mai yawa, albarka, alkhairai masu yawa, in ji Allah. Allah ka ba mu ikon aikatawa. Wa yaqdi Allahu ala lisan nabiyhi ma ahabba. Kuma Allah Maɗaukakin sarki yana biya, yana hukunci, yana agazawa bisa ga harshen annabin shiga abin da ya so. Muttafaqun alaihi. Wa fi riwayatin, a cikin wata riwaya, ma sha'a. Allah Maɗaukakin sarki yana biya bisa ga harshen annabin shi da abin da ya so. Annabi yana fuskanto da wannan buƙatar zuwa ga sahabban shi, ku taimaka. Wani ya tashi a masallaci, wani ya tashi a wani majalisar kwai suna neman taimako, ku taimaka mishi. Idan ba ku da hali, ka taimaka, bincika cikin mutane, da Allah wani kana da abu kaza, ka taimaka ma wani. Idan kai haka dan Allah, Allah zai baka lada, in ji Annabi Muhammad. Wato lamarin kuncin ga al'umma yayi yawa a yau, ƴan uwa musulmi.
Wallahi a kwanakin baya wata baiwa Allah aka samu a wani wuri. An yi sallah a masallaci, bayan an ƙare sallah, ita yunwa tana shayar da yarinya, ga wasu yara kuma ga hannunta ƙanana gabaki ɗaya, cikin yunwar gabaki ɗaya, ba ci ba sha. Cikin waɗanda ne da ke gudun hijira daga ƙauyukan Sokoto ina da sauransu. Wallahi al'azim, bayan wannan abun ya faru, ta yi ta neman taimako ba samu ba, nan ta bai yarinya da take shayarwa ta juya ta fita gabaki ɗaya. Sai da aka samu suka hankalci fa wannan fa yarinya faɗiya wacce mata ce. Aka bi ta kan abin hawa ana kiranta, ta ki tsayawa. An ka taro ta, me yake faruwa ne? Waccan ba aiki bata? Tace ita ce. To me yasa ka bata ne a wannan wurin? Tace wallahi ta yi ta nema babu abinci, ita yunwa take ji. To me abin za su samu ta ci balanta nata ba yarinya ta kuma? Ya ikhwan, hada yaqa fi Sokoto, cikin Sokoto yake faruwa fa. Ku duba yadda muke wasa da dukiya, ku duba yadda yake muke wasa da kuɗi da Allah ba mu ni'ima, mu taimaki bayan Allah. Kana da hali na dukiya, komai kankantar abun, duk lokacin da ka ji an ce ya taimako, ka daina cewa sai masu hali da ku ake. Kai baka son aljanna ne? Kai ma talaka din taimaka a cikin abun da Allah ya baka. Shi yasa kuncin ba za a dinga jirkita shi ba zuwa ga shugabanni kadai ko kuma masu hali. Wannan kowa yana shafa ga baki ɗaya. Sila Allah ce, abun hajar Allah ne, abun sayarwar Allah ne, aljanna ce. Yanzu a buɗe gidan aljanna a ce a zo a shiga, sai ka ce excellency wane da kai ake. Ƙoƙari za ka riga shiga a cikinta. Mu taimaka ƴan uwa musulmi. ₦1000 ke gare ka, ka ci abinci, ka raba ta, ka taimaki wani bayan Allah, ka kore mushi yunwa, in ji Annabi Muhammad. Ka kore mushi kunci a cikin rayuwa, Allah zai taimake ka. Iyalanka su ma Allah zai taimake su. Labarai na kuke da su irin waɗannan. Mutane sun rame, suna cikin kunci, makwabtan mama ba ma taimakon su, yan uwa musulmi, da abun da bai taka karya balantana ya karya a cikin rayuwa, abun duniya mai karewa. Allah ka shiryar da mu. Wa an Ibn Abbas, daga dan Abbas radiyallahu anhuma, Allah ya kara musu yadda, fi qissati Barira wa zawjiha, a cikin qissar Barira da kuma mijinta Mughith, wanda wannan Barirar ta kasance baiwa ce ga Aisha matar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bayan ta kasance baiwa ga Aisha, Aisha kuma ta ‘yanta ta. To ya kasance a sunnar Manzon Allah, a duk lokacin da ya zamto bayi guda biyu suna da aure, idan an ‘yanta ɗaya daga cikinsu, so yanzu zaɓi ya rage a tsakaninsu. Idan ita matar tana son ci gaba da zama da mijinta, babu laifi. Idan kuma ta ce ta yanke wannan alaƙar, ya inganta a sunnar Annabi Muhammad a tsakanin bayi kenan, a duk lokacin da ɗaya daga cikinsu ya samu nashi freedom. Qal, sai ya ce, qala laha nabi, Annabi Muhammad ya ce wa Barira, laura ja'atihi, ya Barira, inda dai a ce kin koma zuwa ga mijinki. Qala, ta ce, ya Rasulullahi, ya manzon Allah, ta amurni, shin umarni ne kake bani? Qala, ya ce, inna ma ashfa, kawai dai ina neman ceto ne, ina kamun kafa ne zuwa ga mijinki Mughith. Qalat, ta ce, la hajata li fihi, bani da wata buƙata da shi gabaki ɗaya, ban buƙatar wannan auren. Rawahul Bukhari, Bukhari rawaito shi. Me abun ɗauka a cikin wannan hadisin na Annabi Muhammad? Kaga a wannan halin Annabi ceto yayi, kamun kafa a wurin wa Barira, cewa ta koma zuwa ga mijinta Mughith. Ta ce mishi, shin umarni kake bani? Kaga da umarni yake bata, wallahi bata da abu illa ta da'a ga baki ɗaya. Amma ita kuma yanzu buƙatar ta gare shi yanzu ga baki ɗaya ta riga da ta kau a cikin rayuwa, ba ta buƙatar shi. Annabi bai tilasta mata bai ce dole sai ke ga baki ɗaya, sai ya ƙyale ta ga baki ɗaya. Kaga da yawa akan samu irin wannan a zo a cimma, kana iya ma abokinka magana, kila matar sun samu matsala da shi da matar shi, da Allah ka mishi magana, ka bashi haƙuri ya dawo da wannan auren. Idan kai wannan ka sulhanta su, Allah zai baka lada mai ɗimbin yawa a cikin rayuwa. Ka je ka cin mishi, ɗanka ne, wani kawunka ne, wani yaronka ne, ka je ka cin mishi, wanda dai ka tsaya ka kuma zuwa ga iyalinka. Wanda mafi yawanci matsatsalun aure da ake samu a yau suna da alaka da irin waɗannan. Me abin da ke ja matsala auren aure? Abubuwa ne da yawa.
Ƙarya ce kawai ta muna yawa a cikin lamuran aure a yau, da rashin yi ma juna haƙuri, da rashin ma juna uzuri a lamuran aure. Lamarin aure ibada ne, yana buƙatar haƙuri, yana buƙatar kau da kai game da lamura da yawa. Da ba a kau da kai a cikin shi, da waɗanda ke cikin aure kusan shekara 50 yau ba su kai cikin wannan auren nasu ba. Abinda mafi yawancin samari da 'yan mata masu aure a yau ba sa ganewa, auren kawai don sha'awa suke yin shi, sun manta da ibadar Allah ce. Masu sulhunta aure suna da lada masu ɗimbin yawa a cikin wannan. Alƙalai ne, dattijawan unguwa ne, malamai ne, duk akwai wannan gabaki ɗaya. Ku ba shi shawara, ku ba ta shawara ta komo zuwa ga mai gidanta. Mafi yawancin zaka tarar da matan su fi kangarewa a cikin wannan. Babu tilastawa, amma a iya kamun kafa a cikin wannan. Wance, ki ji tsoron Allah, ki koma zuwa ga mai gidanki. Wanda gyara wannan lamarin ga 'yan mata da iyaye mata, lallai sai Allah maɗaukakin sarki. Allah ka shigar da mu. عندنا وقت كامل أو نقف هنا في هذا المكان؟ نعم، من تيكو ba.